والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 3 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 9, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi ko risala, wato Uluwul Himma inda Rijalil Umma, wanda muna kashin da malam ya yi magana cewa muhimmai shine mun yi magana ikhlasi, an zo kashi na biyu nashi na niyya. A cikin niyyan muke. Anniyatu lughatan, idan aka ce niyya a lugar Larabci, menene abin da ake nufi da ita? Shine alqasdu, shine nufi. Ya zama mutum yayi abu da nufi kuma yana da manufa. Shi yasa ake cewa alwasailu laha ahkamul maqasidi. Ko waɗanne abubuwa suna da manufofinsu. Idan mutum ya tashi abu, manufansa ake kallo, menene manufan? Kamar yadda za mu gani, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah tabaraka wa ta'ala ba yana kallon suran jikinku ba ne, ba yana kallon jikinku ba ne ko suran jikinku ba, yana kallon abin da ke cikin zukatanku ne. Idan an yi abu saboda shi, ya sani. In an yi abu ba saboda shi ba, babu. Shi yasa kullum, kamar da muka yi magana ikhlasi can, cewa al-ibada mabniya ala aslaini, ibada gaba ɗayanta ta ginu ne akan abu biyu: al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah. Shine farko, aikin nan wa ya sa ka, saboda wa kai a ranka, saboda wa kai. Wannan yana da gayatu ahammiya. Sannan bayan wa ya sa ka, saboda wa kai, ita ake kallo a zuciyarka. Sannan bayan nan kuma wa ya koya ma. Fudail bin Iyad, mun sha maganan nan, ya ce al'amalu la budda an yakuna khalisan sawaban. Aka tambaye shi menene khalisan sawaban, ya ce khalisan shine zama mutum ya yi tsantsa saboda Allah, sawaban ya zama ya yi shi tsantsa daidai da koyarwar manzon Allah. Ya ce idza kana al'amalu khalisan wa lam yakun sawaban wa lam yuqbal. Idan aiki ya zama tsantsa saboda Allah aka yi, amma lam yakun sawaban, bai kasancewa akan koyarwar manzon Allah aka yi ba, fa lam yuqbal. Wa idza kana al'amalu sawaban wa lam yakun khalisan fa lam yuqbal. Kuma idan kuma aka yi tsantsa saboda an koyar akan koyarwar manzon Allah aka yi, amma sai aka dubi zuciya kuma manufan ba Allah ba ne, shi ma fa lam yuqbal, ba za a karɓa ba. Ya fito? Wani wurin sai Ibn al-Qayyim ya ce kowane aiki da mutum zai yi, lahu diwanani, yana da wasu littafi guda biyu da aka sa masa. Shine maganar mu ta wancan satin, na yi magana diwanun. Wannan katon littafi ne an rubuta a jikin shi lima. Wannan katon littafi ne an rubuta kaifa. Lima yana tambayan ka saboda wa kai aikin, kaifa yaya kai aikin. To a kaifan ne kuma sai an samu shi ma wani reshe, kaifa, kaifiya wal kimiyya. An ji manzon Allah ya koya ma, to in kuma da ya koya ma ya ce ga yadda za ka yi, kuma sai ka yadda ya ce ga yadda za ka yi ɗin, ko ka bi koyarwar, sai ka tsaya ka kalla yadda ya yi, kamar yadda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Ba za ka zo ka iya sallar ba kawai, sai ka tsaya kowane wuri ka hararo ya annabi ya yi, ya ya ce a tsaya, ya ya ce a yi kaza. Yanzu idan na tsaya ne maka wata magana nan da nike lura da ita kullum, idan mutane suka zo, aksariyan mutane ko ruku'u ba su iya ba. Saboda ruku'u da aka ce ka sa hannunka akan gwiwa, cewa aka yi qabidan bihima, ba basitan aka ce ba. Tunda za ka kalli mutane da yawa sun yi ruku'u shimfiɗa hannun suke, gwiwar riƙe ta aka ce, shine qabidan.
Idan ka sa hannunka bisa gwiwa, ba shimfiɗa shi aka ce kai ba, riƙe gwiwar za ka yi da haka, ba kamar zaman tahiya ba ne, shine basitan, shi kuma haka za ka yi masu. Malam Zani, qabidan bihima. A fiqhun mu nan, in kai ruku'u, in ka sa hannunka bisa gwiwa, sai aka ce qabidan bihima, sai ka riƙe su. Ba a ce, amma da aka zo zama sai aka ce basitan kafaihi, nan kuma shimfiɗa yatsun za ka yi. To lura da ka gani. To kaga ko daga nan wani zaka ga matsala ne na wani kuma.
Shimfiɗawan ma ka ce ba dunƙule hannu za ka sake su ne haka.
Ehe, to ka gani, ka gani, to ka gani ko. To sannan wani kuma in ya je sai ya wuce gwiwan ma, sai ya je kama kwamri, tsakiyar kwamri zai kai hannun.
Kuma kan cinya.
Wani kuma ya zo sa su daidai bisa ci. To kaga da kaga wannan sai kai ta ganin matsaloli ne. To amma ya za ka yi da mutane? Wani karatun tun baya ne aka daga cikin abun nan ɗin. To kuma wasu sun zo sun tarar da an kai kololuwa, wasu kuma sun in aka ɗauko littafi ƙarami shi kuma sai su rena littafin, sai risala ce, sai su ƙi zuwa, sai ce ɗauko littafi. Wani ma a gan shi da littafin ma a hanya sai ya sa shi aljihu, wai kunya yake ji zai zo makaranta a gan shi da wannan ɗan littafin. Shi ɗan wannan littafin ne baka sani ba har yanzu. Muna sane da matsalolin. Ta za ka yi da ya za ka yi haka? To an ce dole sai ka yi kaifiya. Kaifiyan nan shine yadda zai yi. Sannan aka zo aka ce in ka tashi in kai ruku'un, to idan ka zai kalli inda za ka sa goshi ne. Muddin ba haka kai ba, to sai dai ko kai ƙasa ko kai sama. Cewa aka in kai ruku'u, in ka riƙe gwiwan nan, to sai yanzu kuma idan ka goshi shi kuma yana kallon inda za ka sa goshi. Da ka wuce shi to ka yi haka, da ka ƙi kaiwa wurin to ka yi haka. To shi yasa hikiman dan a baka saukin abin sai aka ce in kai ruku'un nan ka riƙe gwiwan, to kuma idon ka ya zama inda za ka sa goshi kake kallo. To da ka saita idon nan daidai inda kake ganin za ka sa goshi, to bayan ka zai tafi duka, komi zai daidai. Amma da ka wuce wurin to haka za ka yi, da ka kasa kaiwa wurin to haka za ka yi. Gwada ka gani. To nan in an zo fa maganar sallah kenan. Da za mu zo yanzu mu ɗauko littafin da Ibnul Qayyim ya rubuta akan sallah, to da sai mun tokalo abin da ƙarshen ta ma ba za mu iya gama karatun ba wallahi, saboda zai na
Musamman asrarus salah.
To amma dole mu karanta, ba za mu zo mu ce tunda an yi shi ba mu muka yi ba. Littafi ya wuce shekara 700 da wani abu, yanzu ya mutu shekara 751. To kuma littafin na nan, to mun ce mu bari saboda wannan. Kuma akwai abubuwan da suna nan ciki kwance ba ma yi, ba mu san su ba ma.
Ana ji guda uku malam ya rubuta.
Na?
Guda uku ya rubuta akan sallah.
To ba to ga gani sun ce sallan nan tana da mas'aloli sun karanci 1000. Karanci inda maganar sallah ne tana da abubuwan da sun kai 1000 masail nata. To wannan ba maganar muke ba dai, kada mu tafi wani wuri da yawa. Bayan kaifan nan sai kuma an dawo akan kimiyya. Kimiyya guda nawa ya ce kuma a yi? Duk inda ya takaita ya ce a yi ɗaya ko a yi uku ko a yi kaza, to in ka zo dole ka tsaya nan. In ka ƙara to ka fita daga koyarwarsa, kuma yanzu kai ka sa kanka ko kuma ka yi masa istidraki, ka ci gyaran shi kenan, wanda shi ya fi muni ma. Sai mutum ya ci gyaran manzon Allah, shi ya fi muni sallallahu alaihi wasallam. To saboda aka jama'a sai mun kalla kuma duka waɗannan fa suna nan a babin nan na maganan niyya da kasdu da manufa, saboda nan ne ikhlasu yake. Bayan ka yi saboda Allah, sai ka yi daidai da yadda koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi kana hararowa, ya ya ce a yi, ya ya ce abin nan ba. Amma yau ana dawowa magana sallan nan tun daga kabara harama aka yi maganan zama, wani za ka gan shi malam ba yaro ba, amma bai iya zaman sallah ba, bai san zaman ba. Mun karanta an bambance tsakanin zama na sallah mai raka'a biyu da zama na sallah mai raka'a huɗu in an kai ƙarshe. Amma wani bai bambance komi, kawai inda nan yake zaman shi kawai ke inda ya gana ma an yi magana ya ce abun nan ba ne. Ba haka kawai ake koyanta ba, dole sai da aka yi. Kadiba wancan wanda musi'u sala da aka zo ya sallar shi, shi ma yanda ya koyo ya yi ta yi gaban annabi. Annabi ya ce ba kai sallah ba sake. Ya ƙara yi, ya dawo ya ce ba kai sallah ba je ka sake.
Ya ƙara yi na uku, ya dawo da ya ce mai je ka sake. Ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ni iya nan na iya, ban iya, iya nan na iya. Sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai in koya. Ce mai to in ka zo sallah ka ga yadda za ka yi, ka ga yadda za ka yi, ka ga yadda za ka yi har ƙarshe. To inda yanzu ba gaban annabi ya yi ba, shi a gidansu akwai wanda ya fi shi iya sallah? To kuma in 'ya'yan shi suka taso wajen ba shi za su kalla su ta yi ba? Amma da ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, annabi na kallon shi, sai aka ce je ya sake, bai sallah ba. Ci aka ce baka ma yi sallah ba fa, ba cewa aka yi baka ma yi ba. Ku lura da maganan, ta ɓaci ma daban. In ta ɓaci ta ma yi kenan ta ɓaci. Sai aka ce baka ma yi ba. Kuma da aka zo daga kabbar harama aka fara mai magana, aka yi mai maganar ruku'u, aka yi mai maganar sujada, aka ce waɗannan ɓangarorin suna da gayatu ahammiya a sallah. Saboda haka shi yasa ake ware su in kana magana ce irka'u wasjudu. Kaga irka'u da aka ɗauki wannan kai. To mu tafi dai. Saboda haka manufa tana da gayatu ahammiya, ita ce manufa, ita ce jago. Za ku gani cikin karatun. Alqasdu shine nan aka ce anniyatu alqasdu. Walidhalika yuqalu nawaka Allahu bi khair, ay qasadaka bihi. Allah ya so ka da alkhairi, ya nufe ka da alkhairi, ka samu. Sai a fassara wannan a lugha kenan. Wan niyyatu shar'an, amma niyya ga shari'a shine qasdu shay muqtarinan bil fi'li, shine mutum yayi nufin zai yi abu kuma ya hada shi da aiki. Fa in qasada, idan mutum ya ce yayi nufi, wa taraha anhu, sai ya zo ma bai yi aikin ba, ya jinkirta, fa huwa azmun. Shi wannan bai kai niyya ba, niyya ta fi ƙarfi akan azmu. Ba ga wurin ba, 55 ga masu irin nawa. To sai a ce idan kai niyya ka haɗa ta da aiki, ita ce niyya. Idan kuma ka yi sai baka tashi aikin ma, nan gaba ne za ka yi, sunan shi azumu. Azamtu ala kaza, ba wanda zai ce yanzu yana kallon ya ga kayi aikin. Amma in ka ce nawaitu kaza, abinda ake so yanzu sai a ganka ka kama aikin kawai. Ya fito? Ashe niyya ta tafi azumu, bata kai niyya ba kenan. Ko azumu azamtu ala fi'li kaza fi mustaqbal kenan, baka fara aikin ba, akwai jinkiri, ko za ka yi daga baya. Ya fito ko? Wa shuri'atin niyya litamyiz al'adati min al'ibada. Aka ce sannan a shari'a an ce ai niyya ne wajen aiki saboda a bambanta tsakanin al'ada da ibada. Yanzu da mutum zai ɗebo ruwa ya kwara, wancan ma ya ɗebo ya kwara, misali ɗaya, ko wannan ya tashi tun da safe bai ci abinci ba, ba tare da ya yi niyya ba, shine bai ga dama ba yau ya ji ba zai ci abinci ba. Wannan ko ya tashi tun da safe bai ci abinci ba, amma shi kuma da niyya a ran shi cewa ibada yake yi a matsayin azumi. Ba su bambanta ba? Ai kaga duk abinci ne ba su ci ba, amma manufofi ne bambanta su. Da za ka tashi wata rana wata hidima ta tsaya ka tun da sassafe baka ci abinci ba har rana ta faɗi, za ka ce ka yi azumi? Me yasa ba za ka ce ka azumi? Saboda ba wannan niyan da ka ɗauka ci azumi kake, amma ka ga baka ci abinci ba. Ya fito ko? To saboda haka in al'ada ne, wanka mutum ya ji zafi ya je kwara ruwa, wannan kuma ya ji ya tuno bai da tsarki shi ma ya je kwara ruwa, duk sunan su kwara ruwa. In ma a rafi ne kowa ya nutso ya fito, wannan ya yi nutso don yana jin zafi, wannan ya yi nutso don wankan tsarki. Ba niyya ce ta bambanta su ba daga kan al'ada, wannan manufan ce ta bambanta su. Shi yasa wani da ya tambayi wani babban malami cikin majigajigan nan, ya ce shi sai ya shiga cikin rafi ya yi wanka da niyan ya shiga ya wankan tsarki, amma in ya fito kuma sai ya ji yana jin shakka, sai ya ce to ai kai wankan ma bai wajaba ba a kanka. Aka tambaye shi aka ce saboda me? Ce saboda mahaukaci ne shi, shi ko mahaukaci ba alƙalami ma kan shi. Malam Sani, matsalar bata fito ba? Wani ya ce ya shiga cikin rafi ya yi nutso da niyan cewa ya shiga dan wankan tsarki ne, yana da janaba misali, ya yi wanka a rafi ya yi nutso ma ya fito. Sai ce amma da ya fito kuma yana shakka ko ruwa bai taba wani wuri ba, wanka bai yi ba.
Sai ya ce wankan ma ya faɗi a kanka. Ma ɗaliban suka ce, ah malam, ya ce eh, saboda mahaukaci ne. In ba ka ba, wanda ya shiga rafi ya yi nutso ya fito ya ce akwai inda ruwa bai taɓa shi ba kuma, eh, kaga wannan akwai alaman mahaukaci ne shi. To amma manufan nan ita ta sa da ya shiga rafi. Me ya sa ya shiga? Ya shiga da niyan wanka. Da ya shiga da niyan ya ji sanyi, in ya fito ya ce yana shakkan bai wanka ba, za a ƙarfafa shi a ce gaskiya saboda ba niyya. Amma tun da niyya kuma ya nutsu a rafi ya fito kuma ya shakka ko wanka bai ba, aka ce to wankan ma ya faɗi a kanka, saboda kai yanzu ka haukace, kaga an sauke ma alƙalami. Sau haka manufa ita ce babban abu. Ya fito? To wannan shine abin da na ba komi.
Game da wanka, ya mutum ya yi janaba a jikinsa, ya shiga ya nutso kurun, to amma bai ci cuɗa ko ina ba.
Mazhabar kace ta ce ba sai ya ci cuɗa. Mazhabar kace ta Malikiya ta ce dole sai ya ci cuɗa. Amma su wancan sauran ai gani suke in dai ruwan nan ya je ko ina. Ai shi yasa kaga ana cin wuya, ko ba ko Malikiyan bai ta sa mutane ba. Da wanka ba har da sanda ake shiga bayi ba, ko kara, ko a ce a shiga kai ta goga, ai ka ce za ka je ka ɓamɓare wani ice ko tawul, a ce dole sai ka shiga kai ta ja, kai ta goga ko ina. To amma Aljazairi cewa yayi ka je kai wankan nan, ka zuba ruwa ka goga inda duk yadda ya sauƙaƙa gare ka, kai dai ka tabbatar a iyayen ka duk ko ina ruwan jikinka ya taɓa ruwa, shikenan ka gama wanka. Wani ko alwala yake, in ka ji sai ka ji kamar zai ɓare fata, ya ji ƙiƙir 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 ya ta guga su. Duk da cewa alwallar da ɗan birni zai yi ba za a kwatanta ta da alwallar da wanda yake zaune ƙauye ba, ba rena su ne ba. Amma kaga wanda yake zaune birni galibi jikin shi bai ƙarfi ba sosai. Wancan yana noma, yana shan wahala, yana shan rana. To in ya zo wajen alwala, wani wurin ma jikin shi ya faffashe, zai ta zuba ruwa sai ya murza shi, in ba ka ba zai shiga ba, zai abin nan ba. To kaga wannan baka kwatanta shi da abin nan. To amma ɗan birni kaga shi nashi da bambanci. Duk da wani ɗan birnin ma shi kuma akwai sakaki, tunda mutumin da ke zaune a birni a ce ya bar ƙafafunsa har sun faffashe, ba daidai ba ne. Yanayin aikin ɗan ƙauye yana wahala da yawa, ga kuma abun nan shi ma zai iya yadda zai yi, amma fason nan har yayi ƙarfin da sai an ci wahala, wani har fason na jini. Wannan ba daidai ba ne, yana daga cikin sakaki da jiki, ba daidai ba ne. Ita fa ni'imar nan da aka ba mu sai mun kula da ita kuma mu yi tattalin abin. Kuma yau ɗin nan ni na sani ko kai ne ka ɗauki riga ka ba wani ya ci kwaikwaye ta kawai ya jefa ta cikin ruwa, ya gamu da ita, ka zo ka ga duk ta lalace, ba za ka ji daɗi ba, gobe ba za ka ji daɗin bashi ba. To Allah ya ma kyauta da ni'ima, a baka ni'iman nan kai tattalin ko ina, kai tattalin ta ko ta tattalin ta, kuma ka ƙi radda ta lalace kuma ka damu kai ta kuka. Duk abin da aka ba mu a jikin nan namu fa kowane akwai hikimarsa. Yanzu na sha baku misalin kunne da kake gani. Shi yasa namiji shi in an zo yi ma aski, a daina kwakwale ma cikin kunne ana asko gashin nan na ciki, yana da fa'ida a wurinka. A mata su ba su da shi, kai ko kana da shi. Wannan gashin da ke cikin hancinka kamar rariya ce, in wasu abu suka zo za su shiga, to iska sai ya tare su, sai su su taso sai su tare abin da zai shiga ma cikin hanci. Shi yasa a galabiya za ga hanci bai cika abu bai cika shiga ciki ba, saboda da wannan danko dankon da ke ciki da wannan gashin, in abu ya zo sai su fito su yi mai haka. Kamar yadda ka san gwata idan tana kwaso yayi, kai ka sa waɗannan ƙarahunan ƙarahunan za su wuto su zo wurinka, idan su taru nan wurin su tare ruwa, kuma an ba sa bai zama matsala. To haka ma haka hancin namiji yake. Shi hancin namiji nan wannan manakhir ɗin suna da faɗi, shi yasa in kai magana sai ya ce ho. Ita ko mace na ta tsuke ke ta ce eh. To ita na ta ƙanana ne, babu ba buɗe suke ba sosai. So su ba a sa masu gashi ba ciki saboda nasu bai buɗewa ta ciki, kaɗan ne. Shi ko na namiji buɗe yake sosai. To sai aka sa gashi suka zama kamar su ne wani matata, in wani abu ya zo shiga sai su tare shi. Kunnenka wannan danƙo-danƙon da ke ciki, da za ka ɗauko shi za ka je yana da wani wari-wari, yana da ɗacin tsiya gare in ka sa shi a baki. To poison ne wajen ƙwari, saboda shi kuma kunne bai da marfi. To idan yadda bai da marfin nan da ba wannan abin ciki, ƙwari shiga za su riƙa yi. Amma shi ƙwaro yanzu da ya zo shiga, in ya ji wannan abin na ciki, to poison ne, kashe shi yake yi. Da ƙwaro zai shiga ma kunne, ka natsu ka bar shi, in ya shiga da kanshi zai yi waje da gudu.
Abin da yasa yake yin ciki har ya mutu, kai ne in ya shiga, tunda baka san motsin, sai kai ta fama, kai ta bai haka, kai ta bai haka, sai ya rikice. Ma ka ban ya shiga kunne, ya san ya shiga cikin da bala'i, da kanshi zai yi waje da gudu. Wannan abin da aka sa mai poison ne, kashe shi yake. Dan ko yake da shi ya kama shi, sannan kuma ya kashe shi, to sai ya yi waje da gudu in ya ji shi. Duk suna da kowane da matsayinsa. To kaga ashe kenan tun da aka baka waɗannan abubuwan, ba za ka ce ka cire su ba, ba za ka ce ka ƙi kula da su ba. Da haka duk sauran jikin nan haka yake. Kowane akwai abubuwan da ake so ka riƙa yi kai a matsayinka na kulawa da shi. Ga asuwaki nan da muka zo asuwaki, ba sai da muka faɗi amfanin asuwaki wajen guda 20 da wani abu ba da Ibnul Qayyim ya tsamo abu wajen 20 da wani abu ya kawo a asuwaki, yin wanke baki, ko ka yi da asuwaki da sandan, ko ka yi da ma wannan furshat, duka dai in ka dai wanke haƙora, yawan wanke haƙora, fa'idojin da yake ba da sun kai 20 da wani abu. Ya ce ko ba komi ka ɗauka guda ɗaya kawai da aka faɗi a ce yin asuwaki, ya ce mutahhara lilfami, sannan mardatun kuma lirrabbi. Ga tsarkake baki, sannan kuma kana samun yarda Allah ta dalilin yin haka. Ko shi kaɗai aka faɗi, ba magana ta ƙare ba ma. To haka ita shari'a in ta ce ka yi abu, ba Turawa ne suka koya mana ba. Kafin Turawa su yi wayo, Musulunci ya riga su, ya faɗi duk abin da za a faɗi. Illa ya ka kawai yanzu tunda ana ganin su ne masu wayo, sun faɗi magana ɗauka sai dole an koyo wurinsu. Amma Musulunci ya riga ya mana tarbiyya ta abubuwa da yawa waɗanda in muka ɗauke su muka yi, ba inda za mu shiga a ce mana ƙauyawa, sai dai mu ne muka yi yanda ya cancanta kawai. Ya fito ko? To kada mu tafi wani wuri, mu dawo cikin littafin. Na tafi yawo da yawa ko? Zawa saboda haka an shar'anta niyya ne don ta bambanta da al'ada. Al'ada nan fa ina nufin a yaren Hausa, ba al'ada wadda mata suke ce ma al'ada ba. Al'ada abin da da asalinsa ba ibada ba ne, to yanzu maida shi ya zama ibada sai da niyya, wanda za a ce abun nan ne. Aw litamyizi rutabil ibadati ba'daha bi ba'd, ko kuma dan su kansu ibadojin a bambance sashen su da sashe, ta cewa in kayi niyya yanzu misali azumi gaba ɗaya, kaga in na Ramadan ne, sai ka zo kai niyyar nafila, kaga bai yi ba duk da kayi azumin, amma kuma shi wancan farilla ne, wannan nafila ne, dole kowane. Haka sallah, wannan farilla ce, wannan nafila ce, duk da salloli ne. Sallah asuba raka'a biyu ce, sallar nafila raka'a biyu ce, amma in baka bambance wannan farilla ce, wannan nafila ba ce, kaga ka bata komi. Niyya ke bambance su a matsayin su zama ibada da al'ada, kuma niyya ke bambance su a matsayin wannan farilla ne, wannan ba farilla ba ne. Kai, ina littafin ku kuka zo kuka yi kamar amaku mutuwa? Ku juya can ku koma ku kallo nan. Kefa Saboda haka waɗannan su ne abin da za a kalla a riƙa aunawa a wajen irin waɗannan abubuwan. Ya fito ko? To wannan shine. Saboda haka shine nan wa qawluhu innamal a'malu, da aka ce ayyuka, innamal a'mal, yaqulu al-imam Sindi, shi wannan yana cewa rahimahullahu ta'ala, an yuqala al-muradu bil a'mal mutlaqul a'mal al-ikhtiyariyya as-sadira an al-mukallafina, wa hadha imma لأن الكلام في تلك الأعمال إذ لا إبرة بغيرها ولا يبحث عنها في الشرع ولا يلتفت إليها، ولأن العمل لا يقال إلا للفعل الاختياري الصادر عن أهل العقل كما نص عليه البعض بذلك، لا يقال عمل البهائم كما يقال فعل البهائم. Saboda haka nan da ya zo nan wani magana yare ya yi, sai dai abi a hankali. Ya ce idan aka ce innamal a'mal, kaga amal aka ce, sai aka ce al-imam rahimahu ya ce an yi qala al-muradu nan bil a'mal, abin da ake nufi nan da ayyuka, sai a ce mutlaqul af'al, kawai ayyuka, domin af'al in an ce a'mal sun fi af'al sun waɗanda suke da mahimmanci, waɗanda suke da abu. To duka ayyuka nan sai ya ce ba sai an ware a ce af'al a ce a'mal daban ba, kowane aiki da zai taso. To sai dai Akwai aikin da ya shafi ɗan adam, shi dama shi ake kallo a matsayin aiki na abun nan ba. Akwai aikin da dabba ma takan yi nata, ba shi muke kallo ba nan wurin, domin in muka ɗauke shi gaba ɗaya har zai haɗa har da aikin marasa hankali, kuma ba shi muke nufi ba. Nan da aka ware aka sa, don in an sa innama to adatu hasrin ne wa qasrin, ana so a ware wasu ayyukan ne, a ce ayyuka kawai waɗanda aka sani muhimmai irin na ɗan adam masu kyau wanda ake so a karɓa a matsayin ibada, da niyya ake kallon su. Amma ayyuka ne wanda ya shafi al'ada, ba sai ka ce ka yi niyya ba, sai dai in kai ka ga dama kana son ka maida shi ya zama ibada ya fita daga al'ada, to wannan ne sai kai niyya. Misali, wanda ya ci abinci sai ya zo ya ce shi zai ci abinci sau ɗaya, sai wannan ya ce zai ci abinci, ko a cikin abincin sai ka zo ka ɗauka ka ce za ka ci kaza ne, sai kuma ka hararo saboda kana so kai koyi da annabi, kaga abu biyu ka ɗora. Misali, ka ce za ka ci abinci amma akwai wannan abin da muka yi magana ran nan cikin kabewa, sai ka tsara cewa kai bari ka ci cinye kabewan nan, ba daɗinta kake ji ba, amma sai ka kawo menene manufarka, sai ka ce ka yi koyi ne saboda annabi na son su, sai annabi ya taɓa cin haka. Anas ya ba da labari radiyallahu anhu cewa ya ga annabi an kawo abinci sai ya riƙa ɗaukan waɗannan abubuwan yana tsitsinta. To duk wanda ya ɗauki wannan ya tsinta ya ci a matsayin koyi, to ya maida shi ɓangaren ibada. Amma kaga ba duka tare, wani shi ya zauna duk kun ci tare, shi ma ya ci wannan kabewa, amma shi da bai wannan niyan ba, shi kuma ya maida ta ɓangaren ya ci abinci ya ci kabewar shi, amma aiki daidai kuka yi. Amma me ya bambanta ku? Kai da kai tunanin su ka juya na kai koma ibada saboda ka juya shi wajen koyi da annabi. Kun gane magana? Sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka zo shan ruwa, kawai da ka sa ruwanka kawai ka kwankwada ka kwankwada, gora guda ne ka shanye abinka, ka ce alhamdulillah. Amma wanda ya zo ya ce shi zai zuƙa sau uku saboda ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zuƙa sau ɗaya ya saki, ya ƙara zuƙa ya kama, ya ƙara zuƙa ya kama, sau uku ne ya ce ya bari, sai kuma an jima ya ji ƙishirwa. Kaga yanzu duk ruwa kuka sha, amma wannan da ya manufan ya zuƙa sau uku nan a matsayin ya yi koyi ya bambanta da kai da ka zuƙa ba ruwanka, kawai kayi ne don kanka ko don wani abin ko don iya bukatarka. Kun gane? Ku dan daure ku gane abin da yau ya gaskiya. To saboda haka duk a haka ayyuka suke. Yanzu nan mutum ya ga lokacin baccinsa ya yi ƙarfe 10, ya ce shi kullum 10 in ta yi kwanciya yake. Da wanda ya yi wannan lissiha da wanda shi kuma ya ce shi kuma 10 duk in ta yi zai kwanta ne don ya samu ya tashi ƙarfe 3 ko ya tashi ƙarfe 4, manufarsu iri ɗaya ce? Kaga ba iri ɗaya ba ne. Haka wanda duk ya kwantan nan a lokacin da ya kwanta, niyan shi yanzu ya kwanta ƙarfe 10 don ya tashi ƙarfe 3 ko ya tashi ƙarfe 4, duk kwanciyar nan da yake kamar yana tsaye ne, saboda baccin da yake bacci ne yanzu na za a yi aikin wani aiki na manufa ce na gaba. Wannan ko baccinsa yake yi lissiha farag ne. Na samu na kawai malam sani ya dan fito.
Insha Allah malam.
So kaga kenan in ka tsaya ka kalli duka abubuwanmu, inda mutum zai yi kawai sai ya juya su a matsayin dukansu, kowane ya juya shi in ya zo shi ibada ne wurin shi, shi ibada ne, ya juya shi ya ce shi wannan shi ibada ne wurinsa. To manufofin ne ke canzawa. Kaga ya nuna ya bambanta da na dabba. Dabba ita ma in ta tashi abincin abinci aiki take, in ta tashi abin nan ɗinta aiki take, ko mi take abin nan take. Ko aure mutum zai yi, ba an ce yo aure ba ne kawai dan sha'awan kawai yana gani, a'a, ya yo aure dan ya kare mutuncinsa. Wannan manufan da aka ce in mutum ya yi aure dan wannan zai samu lada, kuma Allah zai taimake shi wajen kare mutuncin nasa. Kaga manufa ne. To saboda haka duka manufofi su sai a juya su a cikin irin wannan. To shine ne ke cewa saboda ayyuka ikhtiyariyai ne, wato an zo mutlaqul a'mal al-ikhtiyariyya as-sadira, aka ce kawai ana magana akan ayyuka kawai gaba ɗaya wanda suke tahowa daga mukallafin, baligai kenan. In mutum ya balaga, kaga lokacin da mutum yake yaro, duk da an yi magana cikin arroh aka ce yaro ayyukan da yayi yana yaro su ma ba banza za su tafi haka nan ba, amma kaga bai yi kamar wanda ya yana mukallaf ba, tunda ko kulawar shi da aikin ko damuwar da ya da aikin ko wannan manufofin a lokacin da mutum yake yaro duk kusan bai da su, bai da manufofi na babba, bai manufofi na gyara aikin da kanshi, tunda zai iya yin zuwa yaro ana sallah da shi ko ana wani abu da shi, hankalin shi ma bai wurin sallah in ya ga dama, Har ma ce sa a fikihu aka yi magana, in ka zo za ku yi sallah da yaron da kake gani in an fara sallan ma zai bar ka ya tafiyar ka, to kakka sa shi kawai kujera ko in yayi tafiyar shi ya baka kai kadai, in ya dawo ku ci gaba ku biyu. To in an zo da shi da babba ya ka ce kawai wannan su jera kawai gefen ka, kan su koma baya, kawai su jera, dan watakila shi tafiyar shi zai bar wannan shi kuma shi ɗaya kankan. Kaga daga nan sai ya aikin matsowa. In an gane zai tafi, tafiyar shi zai yi, ana babu tabbas, to ba za su koma bayan liman ba, sai su jera su da liman, ga babba ga yaro ga liman, duka sahu guda, saboda ɗayan mamun nan ba tabbas ba zai tsaya a gaba sallan, zai gudu ya tafiya shi. Shi ɗayan mamu guduwa zai yi. Haka daga nan sai bulle wanda ya bashi shi kaɗai, liman shi kaɗai, kaiwa shi kaɗai, ko jera ga liman ga mamu shi kaɗai, ɗayan mamun ya gudu. Eh, to ko kaji ko? To kuma in ya gana ma ya dawo. To kaga wannan ba sa shi cikin lissafi. To shine nan. To amma duk da haka Allah cikin rahamansa tabaraka wa ta'ala sai aka nuna mana a wancan wurin, aka ce masu amfana da aikin yaro su biyu ne, da shi kan shi da iyayensa. Duk wannan rahama ce ta Allah. Farko sadda yake aikin nan, su dama iyayen an ba su lada. Ku diba karatunmu na ranar Laraba da aka faɗi irin, ya za mu ce, irin gwaggwaba za mu ce, irin na lagwada ko? To, da aka faɗi irin garaɓasa ya kamata mu ce ko? Lagwada ai wajen ci ne kawai. Da aka faɗi irin garaɓasar da za a samu saboda zuwa masallacin Juma'a da shirin da aka yi ranar Juma'a, malamin bai manta ba, da ya kai ƙarshen littafin ya ce ya san 'yan uwanmu mata suna nan suna tunanin, to su ya za a su samu wannan dama? A ce ma mutum ranar Juma'a in yayi taku ɗaya za a ba shi daidai da shekara 1000, kuma shekarun nan kowaɗanne shekarun an yi ƙiyamun lailinsu, an yi sallansu, an yi azuminsu. Ya ce ya san mata dole za su damu da wannan abun nan ba. To mata ina za su samu nasu? Su wanda suka yi mata jihizi nan da yayi, in ta jahaza mijinta, ta sashi, ta nuna mai mahimmancin zuwa masallaci da wuri ya tafi, ko kuma tana da ɗa ta jahaza ɗan nan ya tafi masallacin da wuri, za a ba ta irin wannan ladan ba a rage komi ba, kuma ga ta ita a gida. To kaga kenan ai ashe iyaye za su amfana da 'ya'yansu. Sannan inda ɗan ya girma kuma yana gidan shi ko yana wani wurin shi, amma ya samu wannan tarbiyyar yana yi kuma, to duk da ya yin kuma za a ba su wannan irin ladan su kuma, saboda kuma wannan aikin su ne, ɗansu ne. To kaga an amfana. Don haka wata da ta je hajji da ɗan yaron ta ɗan ƙarami, sai ta ɗaga shi gaban manzon Allah, ta ce: "Alihara hajji, akwai hajji ga wannan ya Rasulullah?" Ya ce: "Na'am, walakil ajar, amma ke kike da ladan shi tunda ke kika kawo shi." Kaga kenan iyaye na amfana da karatuttukan da yaransu suke ƙanana, da abubuwan da suke na alkhairi, da sallolin da suke yi, da azumin da suke yi. Shi yasa shari'a take cewa ba a hana yaro in ya ce zai iya yin azumi, a bar shi yayi. In ya gaji ya kasa daurewa, aka lallasa ya daure daure, aka ga ya fashe da kuka, sai a bar shi ya ci abinci. Kuma kada gobe a ce kai ka tashi ka cinye ma mutane sahur, dan iskan yaro. A'a, wannan inda ya kai din, duk da haka kun samu lada. Kuma yana nan yana rabi, yana rabi, yana rabi. Kawai kada a ce mai aikin banza ba. A'a, jiya ba kayi rabi ba, yau kayi rabi, yanzu ɗaya kenan. To wata rana sai ka ji ya ce bai son rabi rabin nan, sai zarce kawai ce shi ma yau sai ya yi ɗaya, saboda rabi rabin nan shi ba zai so rabi rabi ba. To duk da ya ɗayan nan, malam, kun ƙara daraja. Shi yasa matan manzon, ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka san muhimmancin wannan, suka ce mukan sa yaran mu su yi azumi, sai mu tafi da su masallaci, sai mu ba su wani abu ma su riƙa wasa saboda ya ɗauke masu hankali. In muka ga wani yayi kuka, sai mu nemo abun wasa mu bashi saboda mu ɗauke mai hankali, mu samu rana ta faɗi, ya daure rana ta faɗi bai ci abinci ba. To wanda ya tsananta sai a ce a bashi abinci ya ci. Gobe kuma kana hana shi, yana nan yana gogewa, yana yin tamrin, yana gogewa, yana gogewa, wata rana sai kaga ya fara zarciya. Tun yana yi a azumi ya sati ɗaya ko ya sati biyu, wata rana sai ya uku, wata rana sai ya huɗu, wata rana sai ka ji ya ce ɗaya na sha. Haba malam, wata rana sai ka ji ya dire kawai. To radda ya fara dire wannan ya kai, in ba wata larura ba ya kai kenan. Daga nan ba shekarar da za ta zo kuma yana ƙara shekaru ya ƙara yin baya, ba zai yi ba, sai dai in ya samu matsala ta tarbiyya a gidan. Ya fito ko? To kaga ashe tadrib ne da aka yi mai wannan zai samu wannan. To kaga sadda yake ta yin na iyayen nan na da lada. Bayan nan shi kan shi Idan da za a je lahira, sai a ƙaddara Allah ya so shi da rahama, amma ga ayyukan shi ba su cika ba, aka nemo na nafila lokacin bayan ya girma ba su cika ba. In Allah ya so shi da rahama, sai ya ce a duba baya sadda yake ƙarami bai balaga ba, ayyukan shi na alkhairi a ɗebo a mai ciko da su, kuma ba a ɗebo mai zunubi, don dama bai da zunubi na?
Wani littafi, wato ina ci tunanin sa ko dai mun siye shi tare kuma dai na dawo da shi. Shi wannan cikin bayanin, wato malamin da ya rubuta ya ce har yaro hatta a cikin cikin mahaifiyarsa yana rashin lafiya. To wannan rashin lafiyan kansa yana cikin mizanin ayyukansa ranar gobe kiyama.
To ka ji ko? Ƙari kenan. Ya sunan shi ma littafin? Ba mamaki. To ka bincika. Cewa yayi akwai littafin da muka sau ya dai bai sani ba ko sai ya tuno na shi ko ni ma na manta. Ya ce cewa yayi har jinjiri a cikin cikin mamansa, sadda yake cikin cikin mamansa, ai yana yin rashin lafiya. Shi yasa in yi rashin lafiya, ita kuma sai a bata magani a ce ta sha, saboda dalilin shan maganin ta shi sai ya samu lafiya. Ko ya fito din ma yakan yi rashin lafiya. Wani in ya fara fitar da wani irin bayan gida aka gan shi wani iri, ita za a ita nemo wasu ganyayyaki ana bata ana cewa ta sha, in ta sha shi sai ya samu lafiya ta dalilin wannan. Wannan rashin lafiyar da yake tun a ciki aka ce za a rubuta mai lada, ba zai wahalar da ya sha ta kan wannan. To in ya zo lahira, kai Allah fa ya shirya mana hanyoyi da yawa wanda Allah in Allah ya so za mu tsira lahira. Amma fa babban gaban shine mutum da ya fito duniyan nan ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shine mabudi na samun aljanna. Duk wanda ya rasa shi ya gama asara har abada. Shine muka karanta jiya nan da Juma'a muka aka yi maganan cewa babban abin da mutum zai samu, kaga in Allah ya azurta ka da wannan ni'ima ta musulunci da imani, shikenan ka gama samun ni'ima. Wanda ya rasa su ko komai ya samu a duniyan nan, yau aka waye mutum gari mutum ba musulmi ba ne shi, ya shiga uku. Domin duk abin da zai sa ya samu rahama a lahira an toshe ƙofar nan. Wannan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ita ce makulli wanda in mutum ya anshi wannan makullin, ko ya haɗu da wasu matsaloli yana da wurin shiga. Amma in ba makullin na, wallahi mutum ya shiga uku. Shi yasa na taɓa faɗi nan da aka tambayi wani aka ce ma huwa miftahul janna, menene mabudin aljanna? Kaga shi kawai abin da mun an ce an mai tambayoyi da yawa sun kai wajen 40, shi ya bada ansa, ba musulmi ba ne yake masa tambaya. Amma shi da aka gama tambayoyin nan kawai ce masa ya ma huwa miftahul janna, to menene mabudin aljanna? Yayi shiru bai bada amsa ba. Ɗalibansa suka ce ayyuhal ba'dhi tas'aluhu kull hadhihi al-as'ila wa yujibuka anha thumma yas'aluka su'alan wahidan fala tujibu. Ya za ka yi mai duka waɗannan tambayoyi ya baka amsa, sannan shi ya ma tambaya ɗaya ba za ka ansa ba? Ya ce wallahi laqad araftu tamamal ijaba walakin akhafu minkum, na san cikakka amsa amma tsoron ku nike ji. Suka ce ajibhu inna ala wara'ak, suka ce ga munan ka ansa, ga munan bayan ka mu za mu tare ko menene. Ya ce miftahul janna huwa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shi ne mabudin aljanna. Shikenan mutanen nan suka musulunta gaba ɗaya, suka ce to kai ka san ga makulli kuma muke wahala, mu je muna neme neme ga makulli, ga makulli kawai mu je mu yi ta wahala. Kiristoci ne suna mitin ɗinsu da asuba, ya zo ya shiga cikinsu, ya dawo masallaci ya ga an yi taro, ga katuwar coci, ga mutane sun cika masallaci, tun suka coci. Ya ce kai wannan akwai abin da za su yi, bari in shiga ciki. Ya shiga ciki, suka zo suka duba, mai magana ya tashi zai jawabi, bawdi ya tashi ya ce la wallahi la astati wa an atahaddatha, ba zan iya magana ba. Aka tambaye shi wali madha ayyuhal bawdi, saboda me? Ya ce li anna bainana rajulun muhammadiyun dakhala dura alaina, saboda mun ga akwai musulmi da ya shigo cikin mu yana ciki. Suka ce wa ma adraka annahu muhammadi, ya akai ka gano cewa shi musulmi ne? Ce inna ashaba muhammadin simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kaga alama, aka duba aka ga wannan Abul Yazid shike da wannan alama, aka ce a fitar da shi. Shi kuma ya ce wallahi lan akhruja hatta yahkum Allahu baini wa bainakum wa huwa khairul hakimin, ba zai fita ba. Suka ce to sani wajjihu ilayka al-as'ila, in ajibta anna amanna bi nabiyyik wa in ajizta an su'alin wahidin lan takhruja illa mahmulan ala aqtafina qatila. To ga sunan za mu baka tambayoyi, in ka an samu ma za mu yi imani da annabinka, amma in ka kasa ansa tambaya guda ɗaya to ba za ka fita nan ba face kana kashe, mu ɗora ka kan kafaɗa mu yar.
Ya ce is'alu ma shi'tum, to ku tambayi duk abin da kuke so. Shine suka yi mai waɗannan tambayoyi gaba ɗaya, amma shi gaba ɗaya ya ce to shi tambaya ɗaya zai masu. Duk wannan yawace yawacen, menene makullin aljanna? Shi makullin aljanna la ilaha illallah. Shi kun san haka? Shikenan, magana ta ƙare. To wannan makullin duk wanda ya yadda shi ya gama shiga aljanna. Wanda ya riƙe shi amma ya ɓata haƙoran, to shine zai sha wuya a can, amma dai tunda yana da makullin zai gama shan wuya, kuma makullin a mai haƙora ya buɗe, ko haƙora na dawowa ko haƙoran gafara, tunda yana riƙe da makullin nan. A nan ne za a yi da shi ne in mutum yana riƙe, in gafara ce za a samu, in makullin ne za a yi mai gyara ya buɗe, duk za a yi. Babban abin tuba, gafara, ita za ta gyara makullin nan. To wanda ko bai da makullin nan, malam, an gama. Ma'anawi ko? Ta ina ne? Ina na koma? To wannan saboda haka shi ne za su bambance ayyuka. Wa hadha imma li anna al-kalama fi tilka al-a'mal, ko dan waɗannan ayyuka, ai wannan kenan a'mal, illa ibrata bi ghairiha, ba a la'akari da wasu kawai wanda za a ce a'a tsantsan su ake nufi. Wala yubhathu anha fi shar'i, ba a neman ta su sauran wanda ba su ba. Saboda haka aka ware wasu, aka ce mutlaq kai waɗanda muke nema, ba wanda muka yi da iradiyya as-sadira wanda ta zo daga mukallafina. Amma mu sani ko mutum ba mukallaf ba ne, akwai ayyukan da saboda mukallafu na din sun ɗaukai sun ɗora shi akai sai ya samu lada. Shine maganar da ta kawo mu kamar yara ƙanana. To kaga yaran nan aka nemo karatun islamiyyan da suka yi, karatun hadda da suka yi, wahalar da suka sha, tunda za su sha wahala su tafi makaranta, su je su dawo, su sha rana, su sha yunwa, su sha hadda duka wata rana ko. Duk wannan Allah ba zai bari ya tafi a banza ba. A ranar lahira za a tattara ayyukan nan, farko a ba iyayensu masu shirya su tafi makarantar nan. Na biyu, su kan sun samu tun dama farko, tashin farko iyayen su samu. Na biyu, su yaran a je can a yi masu ciko a lahira, a ƙara masu, ko dan saboda ayyukan su samu aljannan tun farko, ko kuwa ana so a aljannan a ƙara masu daraja kuma ya zama na ƙololuwa su ƙara sama, sai a nemo waɗannan ayyukan na ƙanana, suna ƙanana, a ƙara masu don a aljannan ma a ƙara masu bisa. Za mu zo insha Allah ranar abun nan ne, wancan littattafan Laraba ne muka ba ko kaifa tutilu umrakal intaji, to sai kuma kaifa tuthaqilu mizanaka, daga nan kaifa tarfa'u darajataka fil janna. Su ne jeri uku da muka sa in Allah ya sa muna da rai. Ga wannan kaifa tutilu umrakal intaji, sannan kaifa tuthaqilu mizanaka, sannan kaifa tarfa'u darajataka fil janna. To za ku gani waɗannan maganganun za su fito, har da na maganan yaran za ka gan shi a cikin wancan kaifa tuthaqilu mizanaka, za ga yayi bayanin waɗannan da yawa game da waɗannan. Ya ɗan fito. Wala yultafatu ilaiha, ba a la'akari da wanda dama ba shari'a ake nufi ba, da haka na shari'a muke nufi. Wali anna al'amala la yuqalu illa lil fi'l al ikhtiyari, domin ba a ce ma aiki amal sai aikin da ka aikata wanda kai kana so, ba wanda aka tirsasa ma ba ko kai ba niyya. Ai wannan as-sadir an ahli al-aqli, wanda ya taho daga masu hankali. Dabba dan ta yi aiki irin wannan, kamar misali yanzu ai kaga a cikin WhatsApp ko a cikin Facebook za ka ga wani lokaci sai a nuno, ko ran nan sai da na gani an nuno raƙumi yana ɗaga kai haka yana kamar yana ambaton Allah, ko aka ce tasbihi yake yi. To amma tun da shi ba mukallaf ba ne, an sa su dabbobin nan suna sujada, dabbobin nan suna ambaton Allah irin nasu da abin ne, amma ba ka zuwa ka ce kuma ina littafin da aka rubuta masu lada. Ya fito? Malam Sani, mun rabu kuma? Mun yi wani kai wani wuri.
Eh, abin da sa karatun wuya gare shi wallahi.
To da haka sai ka yadda shi?
Ban gane ya sosai wallahi.
To Allah ya sa ka gane. To amma in ka ce ba gane ba sai in ƙara ni ma bayani, wataƙila Allah ya sa ka gane.
Eh, wannan yaro shi na ɗan koya mun ga nan da.
Now, wato dunkulallen abu, Malam Sani, kaga yanzu ba sanuwa tana cin abinci ba? In sanuwa ta ci abinci akwai yadda take ta gode ma Allah. In dabbobi suka ci abinci akwai yadda suke su gode ma Allah. In sun sha ruwa akwai yadda suke su gode ma Allah. Kwanaki da kai muka yi karatu na aka ce Ibnul Qayyim yana cewa shanu har suna jin kunya ba sa kallon sama. Aka ce dalilin da yasa ba sa kallon saman nan saboda a cikin su ne aka samu dan maraki aka bauta mawa, aka yi ma Allah laifi a cikin jinsin su.
Saboda haka su ce dan uwansu ya ja musu, saboda haka suna jin kunya, ba sa iya kallon sama saboda suna jin kunya Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kaga ai ba su da taklif. Yanzu da dalilin an bauta ma dan maraƙin duk shanu sun yi laifi? Ba su da taklif, ba ɗora masu abin nan ba. Sannan cin abincin da suke yi su ce alhamdulillah ko su yi godiya irin tasu wadda Allah ya san da haka suke gode mai, ko kuma wasu kaga sun yi sujada, ai kaga za ga an nuno tantabara ko an nuno wani abu, ita ma ta sa kanta ƙasa ce tana sujada, tana misali tana yi. Duka waɗannan tun da su ba mukallafi na ba ne, dama ba a ɗora masa aikin su yi ko a sa masu zunubi ba, ba a zuwa a ce to ina ladarsu. To saboda haka aikinsu su sai ya zama su fi'il ake ce mashi, saboda su ba da manufa suke yi ba, ba suna yi ne da wata manufan za su samu lada ba, ko in ba su yi ba za a rubuta masu zunubi. Amma shi ɗan adam tun da mukallaf ne, to shi dole aikinsa sai a ce mai fi'il, saboda shi in zai yi da manufa ya zama fi'il, in ba da manufa ya ba ya zama amal. To yadda za a bambance aiki da al'ada shine ya zama aikin nan da niyya mutum ya yi, to ya zama amal. Shi yasa can annabi da yake an ba shi jawami'ul kalim sai ya ce bai ce af'al ba, sai ya ce a'mal. Saboda duk aikin da kai wanda ake ce ma amal, to aiki ne wanda kai da manufa da niyya kai. Fi'il kana iya yin shi ko da ba manufa ba. To amma a babin shari'a wanda za a ba da lada kenan, dole aiki sai ya zama amal saboda kayi da niyya, kayi da manufa. Amma a babin hukuk na 'yan adam, aiki ko bai zama fi'il ba, in ya zama amal sai ka biya. Misali kana bacci ka ɗauki hura ka ba mutum da niyya, ka ɗauka ka bashi sai ya sha, ba za ka samu lada ba tunda da niyya kai? To kai kuma da a ce shi kuma aje hurar shi ya yi kusa da kai, sai ka ture ta da ƙafa, da aikin lada ne saboda ba niyya kai ba ka ture ta ƙafa, ba za ka samu lada ba. Da abin da ya shafi Allah ne, hakkin Allah ne, tunda ka ture ta ba da niyya ba, ba za a rubuta ma zunubi ba. Amma yanzu hakkin ɗan adam shi a wurinsa yanzu fi'il kai ba amal kai ba, na haka sai ai mahura tsada ka biya, ba za ka ce ai ka harbe ta kana bacci ba, kuma in mutum yana bacci an ɗauke mai alƙalami. Ko ta ƙara kai ka cikin rikici ko? Eh? To kayan wani ne ai. A kayan abin da ya shafi Allah, to shine sai in yana sane kuma yana da manufa yayi, to sai a rubuta mai lada ko zunubi. Amma kayan da ya shafi ɗan adam, ita shari'a ba ta ansa aiki sai wanda aka yi da niyan nan. Ko laifi ne in tirsasa shi aka yi da ƙarfi ba da niyyar shi ba, aka fi ƙarfinsa, in bai ba zai za a kashe shi, sai ya yi, za a ce bai ya yi laifi? Ka gani, saboda ba wannan manufan. To amma in ya shafi haƙƙin 'yan adam, ko da manufa ko ba manufa, in ya sai ya biya. Wannan shi yasa idan mutum yana tuka a motarsa wani ya faɗo kawai ya buge shi, da niyya ya buge shi, amma sai ya biya. Kawai abin da ba za a yi mai ba yanzu shi ba za a kashe shi ba, sai a ce wannan ya zama khata, ya zama kuskure ne. Saboda haka yanzu abu biyu sun haushi, diya, sannan kuma da azumin wata 2 jere, ko 'yan wuya ba wuyan. Yanzu in 'yan uwan mamaci suka zo suka ce su kam sun yafe diya tunda suna gani wannan dan uwan shi ya zo ya fada, ce to muna godiya, Allah saka da alkhairi, duk da haka sai ya je ya yi azumin wata 2 saboda ya fita daga abin nan, saboda girman abin da ya yi. Amma kaga ba da niyya ya ba. To amma saboda hakkin wani ne, da tsakani da Allah ne kawai a wannan, shi Allah ƙyale shi ma zai, tunda ba manufa ba niyya. Ya fito? Ni na san yana da wuya Malam Sani, dan baka gane ba, ba abin mamaki ba ne. Na san karatun na da wuya, shi yasa ake biya hankali. Wata rana wasu mutane suna ganin wani abu, in aka zo aka ce Malam Abubakar ya ce a tsaya na yadda ya kaga wani littafin mutum ya riga ya karanta, ya san wurin nan akwai cakudin ne, in muka shiga wurin nan malam ƙarshen ta ma mu tashi ma gaba ɗaya babu abu. To wata rana aka ce a tsayan nan yana da kyau, ni ma na san yana da kyau a tsayan. Kaga ranar da muka zo aka ce a'a tsaya da na san rikicin da ke cikin nan. Don haka kaga akwai bambanci kenan tsakanin aikinmu na mu 'yan adam da aikin dabbobi. Mu duk wanda muka yi ana so mu yi da manufa mu samu lada. Dabbobi ko ba su da manufa, ba a rubuta masu lada, ba a rubuta masu zunubi. Ko da yake suna yin aikin su ma irin nasu, suna tasbihi, suna gode ma Allah, suna yin irin nasu wanda Allah yana ganewa.
Mu ne ba ma gane yadda su suke, amma har itacen nan da ka gani da duwatsu, akwai yadda suke yi su gode ma Allah, dan halitta Allah ce, su ma bayin Allah ne, suna yi. Kuma shi yana ji, yana gane abin nan ɗinsu. Kaga lokacin da ya magana, ya ce, "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Ai kaga cewa an yi ta yin amanan nan ga sammai da ƙasa da duwatsu, suka ce su ba za su iya karɓa ba. Kaga da aka yi masu magana sun yi. Kuma wani wurin aka ce za a ce masama, an ce masama da ƙasa, "Itiya tau'an aw karhan," ku zo ku bi umarnin Allah ko kuna so ko ba kwa so. Suka ce qalata ataina ta'iin, suka ce za mu bi umarnin ma muna so. Kaga sun yi magana. In ya so su yi magana, kowa zai mai magana kuma za su ba da amsa. Kaga akwai yadda yake gane maganarsu, akwai yadda yake gane tasbihinsu, akwai yadda yake gane ibadarsu. Na'am. Illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi da gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. To ka gani can cikin Nur ma da aka yi magana da halittar, ga masu tafiya akan kafafu biyu, ga masu tafiya akai kaza, ga masu tafiya a kaban nan, sannan kuma suna tasbihi. Yace kullun qad alima salatahu wa tasbiha, ya san tasbihin, ya san yadda kowa ke yin roƙon shi ko addu'an shi da tasbihin sa, duk ya sani. To kaga waɗannan baya sa a ce duk da haka suna da takalif. Dabbobi waɗanda su kuma sun ɗara wasu, to wasu sun zalunci wasu, kamar shanu suna karo, kamar raguna suna karo, amma a karon nan wani ya zalunci wani. To wannan duk da yake tsuya su ne suka yi makansu, to an je lahira ba za a bari ba, ko da ba su da taklif. Amma tun da wani ya tunkuri wani, wani ya tunkuri wani, wannan ɗabi'ar da ke cikin ransu ta mugunta ta sa wani ya zunguri wani ko wani ya doki wani, to sai an masu hisabi. Duk da haka nan ba hisabi za a yi masu don shiga aljanna ba, hisabi za a yi masu don raba zalunci. Saboda haka mai ƙaho ta tunkuri mara ƙaho, sai a yi wannan ƙaho, ita ma ta rama, rama abin da aka yi maki. An gama da su, su sai su koma ƙasa kamar yadda aka ba mu labari. Ya fito? Da haka akwai aiki ikhtiyari wanda ka sa kanka kayi, ya zo daga kuma masu hankali. Aiki ko ikhtiyari ne, idan ya fada a wurin kuma wanda bai da hankali, ba a ce mai ibada. Yanzu kamar mahaukaci, da zai zo ya yi sallah cikakka tare, raka'a huɗu ya yi ko raka'a uku ya yi a magariban nan, kana ganin yana da lada? Bai da lada, saboda ba hankali. Na haka bai san me yayi ba, ko an gan shi yayi daidai a wurin, fadowa abin yayi. Zai iya yiwa wata rana ya tashi kawai a za a ɗige raka ɗaya ce ya gama, ya ɗau buhun shi ya tafiye shi. Haka ne ko? To, ko kuma ya, eh? To shikenan, kaga saboda rashin hankalin nan an hana shi ya samu wannan sakamakon. To za ka aikin da muke ce ma amal ko waɗannan su ne wanda za su zo daga mai hankali, kuma su bambanta daga na dabba, su bambanta da na abun nan. Shine ne ya faɗi kama nassa alaihi al-ba'd. Walidhalika la yuqalu amalul baha'im kama yuqalu fi'lul baha'im. Na haka shi yasa su dabba ba a ce masu amalul baha'im, a ce hadha min a'malil baha'im, sai dai a ce hadha min af'alil baha'im, saboda su ba su da manufa. Mai manufa, mai niyya shi ke yin amal. Dabbobi ba sa yin amal, sai dai su yi fi'il, saboda ba su da manufa, ba su da abun nan. وقد تقرر أن الفعل الاختياري يكون مسبوقا بقصد الفاعل الداعي له إليه، وهو الداعي للفاعل إلى ذلك الفعل. Sannan ya ƙara bayani cewa an tabbatar da cewa annal fi'l al-ikhtiyari, aiki na zaɓi, yakunu masbuqan bi qasdil fa'ili adda'i lahu ilayhi, kenan yana zama shi aikin da aka yi sai da aka riga tukunna farko mutum yayi niyya, shi wanda ya aikin sai da yayi niyya da aiki, kuma akwai abin da ya ja shi zuwa ga wannan aikin, sannan ya aikin. To da ya aikin nan yanzu, tun da yake akwai manufa, ya tashi ya aikata kaza, aikin ya koma amal saboda niyya, ya bambanta daga na dabba. Wa huwa da'i lil fa'il ila dhalika al fi'l, shine abin da ya ja mai aikin ya aikata aikin, dan yana da manufa. To kaga wannan da wannan ma zaka dunkule cewa maganan waɗanda suke cewa ana bauta ma Allah wai ba dan komi ba, wannan shirme ne. Ce ba ana bauta mai dan ana son shi ba, Ko dan ana fatan samun abin da ke hannun shi, ko dan ana jin tsoron rasa abin da ke hannun shi, ko tsoron azabar shi. In mutum ya haka, ba aiki ba, aiki ba manufa shirme ne kawai. Dole ne ya zama akwai manufa. Me yasa kake yin kaza? Kana son wanda kake ma aikin. Shi yasa aka zo malaman tauhidi sai suka ce ai ibada gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma raka'izuddin. Waɗannan raka'iz ɗin shine na ɗaya, ya zama na kana bautan nan akwai khaufu, akwai raja'u, akwai hubbu. Ukun nan, ga fata, ga tsoro, ga son wanda kake bauta ma. Kana hararo ni'imomin da ya ma, kana kallon menene ya ma, sannan kuma kana bauta, kana jin daɗi da wannan abun nan ɗin da ya ma. Ba shi yasa aka ce idan ya maka abu ko me ya ma abun nan baka kalla, suka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. To kaga wannan kenan. In baka ji daɗi ba kuma ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Dan nan yanzu akwai wani abu ya fito? So bai fito ba dai kam. Wani Abi Yazidin, ai wani Abi Yazid Ma'an bin Yazid bin al-Akhnas radiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Dukkan su sukan gidansu sun samu alkhairi, da kakan da baban da ɗan duk sahabbai ne. Wannan babbar kyauta ce. Qala kana Abi Yazid ko akhraja dananir yatasaddaqu bihi. Yace babansa Yazid din wata rana ya fito da wasu dinari zai sadaka da su, biha yatasaddaqu biha, fa wadaha inda rajulin fil masjidi. Sai ya sanya sadakan nan ya je ɗauka ya ba wani a masallaci. Fajitu fa akhastuha fa ataituhu biha. Sai na zo ni kuma na kwato ta, na zo mai da abinsa. Na ce da ya ba wani mutum sai na kwato ta. Na ce wallahi ma iyyaka aradtu, ai fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi wanda ya ba da sadakan ko ya ce fajitu a fil masjidi fajitu fa akhastuha. Shi ya ce kana abi yuridu ko Yazid akhraja danarir yatasaddaqu biha fa wada'aha inda rajulin fil masjidi. Sai ya sa ta yi aje ta a wurin wani mutum a masallaci. Fajitu fa akhastuha, na zo na ɗauke shi, fa ataituha biha, fa ataituhu biha, na zo mai da abin shi na bashi, na ce ga sadakarka. Fa qala wallahi ma iyyaka aradtu, ya ce ba kai ne niyan ba ba. Fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce ni kuma na je wajen na ja na kai ƙarar shi, na ce ya zo ya ba da sadaka, ni kuma na ɗauko.
Ya zo shi ya bai wa wannan, shi kuma sai ya ɗauka.
Eh, ba kai ne niyya ba, wancan ne niyan ba. Eh, sai kai ƙara ya ce baban shi ya ba da sadaka ya ba wani, shi kuma ya ɗauko ta daga can wurin. Shi kuma baban shi yanzu yana so a maida ma wanda aka bani asali. Ya ɗan fito? To shine sai baban ya ce ai ba kai ne niyan ba ba. Kaman a ce yanzu Malam Sani mu ta wajen kan Bubakka, kai ne yanzu sai ka ɗau sadaka ka kai masallaci, kana niyan ka ba wani, ashe ɗanka na tare da kai. Da ya ka aje sadakar nan sai wub ya ɗauke ta. Misali, shi kai niyan ba sadaka, shi kuma yana so. Eh, misali ba muke ma, shi kuma yana son wannan abun. Sai kai da ka ba da sadaka sai ka ce ba kai ne niyan ba ba ni, saboda haka ka maida ma wanda kai niyan ba ko. Shi kuma ɗan ya ce ai shi ma yana so. Da ka matsa mai sai kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka je baba ya ba da sadaka a wani wuri, ni kuma na ga sadakan nan ina so na ɗauko, amma baba ya ce shi sam sai dai a maida ta wurin wanda ya masa sadaka, saboda ba ni ya niyya ba. Ka gane rikicin yanzu? To ga amsan da annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallam. Fa qala laka ma nawaita ya Yazid wa laka ma azatta ya Ma'an. Yace kai Yazid, ya ce kai da kai sadaka farko kana da niyan da kai, manufar da kai, kai kuma abin da ka karɓo kai ma ka samu. Shikenan a bashi haka nan. To me aka kalla? Manufan shi. To shi yasa mutanen mu ba su gane addini ba ne. Saboda haka zaka ga mutum a masallacin unguwarsu ga kuɗi, ya tara kuɗi, amma an zo sallah sai shimfiɗa kafe da tsaya waje. An tambaye shi to ku sa fanka wani, ya ce ai matsalan malaman nan an ba su kuɗi cinyewa suke. Maimakon ka ce to zo sa fankai, to shikenan sa fankan mana, duk da haka zai sa. To saboda bai da manufa, ƙarya ne ma maganan da yake yin ma. In ana son a yi aiki, ba hanyoyin da za a yi aiki. Yanzu ga National Mosque nan na zo ba, In mutum yana so ya gyara, ya ɗauko kamfanoninsa mana masu aikin kawai, ya zo ya ce ba ruwana da kowa, liman kai gashi rana kaza a ba mu, za mu zo mu gyara nan. Akwai maganan kuɗi a ciki? To na? To ka gani nan ma aka yi ta rigima ko?
Daga ƙarshe shi wanda ya aikin ji kafin shi ya ɗauko ya ce ya aikin kawai.
To kama da an ta ca su bari a yi, har wata ta ba da kuɗi, aka ce ta ba da miliyan kaza, ai aka dai wuri dai na ta zuwa. Har nan akwai Injiniya Muhammad na, har sai da ya je wurin shi ya same su baki da baki, ya gaya min ya je wurin ya ce masu, mu aikin mu ne gyara wannan maganan matsalan nan, kar ku ba mu kuɗi, kar ku ba mu komai, ku je mu rubuta maku, ku je inda ake sai da kaya ku sayo kayan da za su isa, mu mu zo kawai mai aikin mu ma mu samu lada. Suka ƙi. Bai ci a bashi ko kobo ba. Da ya zo yau da ya gaya muku, bai zo ba ne. Yana za ku gan shi yana shigowa kwanan bangon ne yake zama. Injiniya Muhammad, kun san shi aiko mai siyanan nan. Shi da bakina da nashi gaya mai, ce sun je sun tambello a lokacin da yake zuwan nan, suka ce mu ba mu ce ku ba mu kuɗi ba, ku sawo kayan, mu aikin mu ne, zo da yara na mu je mu hau mu gyara abin. Aka ce to ka saurare mu. To mu san ko har yau an bada an san sauraren ba. So to wannan ka ce abun nan ne aka yi wasu kawai da abun nan kasu nan dai abubuwa.
Farashin farko ne matsalar su ta.
Haka ƙyale su malama Abubakar kan suka jawo mu rubuta su.
Wato ni abin da nake so in ƙara fahimta shi ne, wato niyya kamar mutum misali, mutum kamar shiga kasuwa. Ko addu'a shiga kasuwa ne manzon sallallahu alaihi wasallam ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa hayy la yamutu biyadihil khayr wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na.
To idan mutum bai shiga kasuwa, idan ya shiga kasuwa bai faɗi wannan ba, a ga bai Idan ya shiga kasuwa bai faɗi wannan ba, ba wannan ladan da aka ce samu dubu dubu.
Na? Ba zai samu ba.
Idan kuma ya shiga, kaga ya mai da zuwa kasuwa ibada kenan.
Eh.
Samu wannan ladan.
Shine.
Ina cikin wannan karatu da muke.
Shi din ne ma ake nufi. To kaga ba su biyu suka shiga kasuwa ba, wancan bai yi ba, bai samu komai ba. Wannan da ya shiga ya ce har a kasuwa akwai ibada da yi, cewa aka ya samu lada dubu so dubu ma aka tambaya. Wanda ya ce aka ce akwai kai ne kake da hadisin da aka ce an samo wanda ya wani abu za a bashi lada dubu so dubu, ya ce ni ne. Sannan za a ɗauka shi kashi da daraja dubu so dubu, a kankare mai zunubi dubu, a mai ɗaki, ya ce ni ne. To ina aka samu wannan? Ya ce wanda ya shiga kasuwa. Gashi ne koro hadisi ya kawo, yana nan cikin wancan littafin da za mu kaifa to thaqil mizanaka din, yana nan a ciki, shi ma zai yi bayanin duka. To kaga yayi da ya shiga da wannan manufan cewa har a kasuwa akwai ibada, ya je yayi da manufarsa, ba gashi ya samu ba. To.
Malam, sai wannan kuma kamar mutane ne suka tafiya ko a ƙasa ne suka shiga gari ne sun yi kura, saboda haka sai suka je masallaci. Suka je masallaci suka yi alwala. Ɗaya sai ya wanke jiki saboda kura. Kuma sai mai da wannan wanke jikin alwala sai ya shiga ya raka'a biyu a masallaci. To malam, kaga shi alwalarsa da shi ya mai da ita ibada.
Eh.
Maimakon shi wannan da ya wanke jiki.
Wannan ko ya wanke jiki ya yi kwalliya.
Yana cikin muhallin shi.
Shi ne magana, shi ne ma maganan dawa shi ma. To kaga misali yanzu wanda ya shiga gari har ya tunanin to tunda ya shigo gari, ai yanzu mu kamar yanzu misali mu tafi da wala, ai in muka je mu yanzu yadda mu muke dabarar mu, idan yanzu muka yi tafiya misali muka je Abuja ko wajen wa muka je, ba mu fara zuwa isa wurin sai mun nemi masallaci mun kimtsa, dan kada ma daga shiga mu ce bayi. Ko shi kadai kana jin daɗi daga shiga wuri ka ce mutum bayi. To amma ka isa gari yanzu nan, ka je Kano, ka isa gari, ba garin ku ba ne, bakunta ka je, inda ake so ka fara isa masallaci. In can kake zaune, masallacin unguwarku ko babban masallacin abin nan. In ba can kake ba, masallacin da ya fi kusa da kai sai ka nemai. In baka da alwala yanzu yi alwala, ka iso garin nan kai sallah raka'a biyu kafin ka shiga duk abin da za ka yi. In ka dawo garin kuma, sadda ka dawo, duk sadda ka dawo, kafin ka shiga gida aka ce sunna ne ka nemi masallacin kusa da kai yana buɗe kai sallar ka raka'a biyu sannan ka ƙarasa gida misali. To wanda ya wannan da wanda bai yi ba za a kwatanta su? Kaga ba al'ada ba ce wannan, kenan ya koma ibada ce. Saboda me? Saboda haka annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum assalam. Ko ba lokacin nafila ba ne, saboda ita wannan duk nafilar da aka ce an yi ta ne dan dalili, to ita ko lokacin nafila ne ko ba lokacin nafila ba ne za a yi ta.
Kamar misali, mutum ya shigo masallaci bayan sallar la'asar, ko ya isa can bayan sallar la'asar, ko ya zo bayan sallar la'asar, ba shine ɗaya daga cikin lokacin da ba nafila ba? To su Imamu Ahmad cewa duk nafilar da take da asali, ba ƙirƙiro ta mutum ya yi ba, to ba komai in ya yi ta, ko da ba lokacin da ake sallar nafila ba ne. Kamar sujudu tilawa, kaga me yasa aka yi ta? Tilawa ta sa. Da ba a yi tilawa ba za a yi ta? Kamar sujudu shukri, an yi ma mutum ga wani abu mai ban abun nan mai albarka, an zo an bashi labari yanzu yanzu nan an gaya masa, sai ya faɗi ya sujada. Kaga ba lokacin nafila ba ne, amma abun ne ya faɗo lokacin. Ba zai ce bari ya bari sai gobe kuma sannan lokacin nafila ya godiya bayan yanzu ko abu ya samu ya fito. To mu dan sauri mu isa can mu samu wuri. Wa fi hadha alhadith jawaz al-iftikhar bil mawahib ar-rabbaniyya wa tahadduth bi ni'amillah. Kaga a wannan hadisi ana nuna mana mutum yayi godiya, ya alfahari da kyautu baiwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, wa tahadduth bi ni'amillah, da ba da labari da ni'imomin Allah. Wa fihi jawazu tahakum bainal abi wal ibni. Sannan kuma ya nuna za a iya yin shari'a in ta kama tsakanin baba da ɗa, tunda an je can gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna dhalika bi mujarradihi la yakunu uquqan. Wannan kawai ba za a ce mashi saba ba ce, tunda baban ya kai, ai kaga inda abun nan ne sai a ce ya ma saba babansa. Wa jawazul istikhlaf fi sadaqa, kuma ya nuna ai wala siyama sadaqatu tatawwu, li'annahu ay fihi naw'u israrin. Kuma bayan haka nan mutum ya samu a sadaka kuma ya zama ya istikhlaf, ya wakilta wani, ko ta tashi daga wani wuri ta koma wani wuri. Kenan da ba nan aka yi ba ta koma can. La'anna fihi naw'u israrin, akwai nau'in boyewa in zaka ba da sadaka, in ka ga dama ka ki kaiwa da kanka. Kamar misali a masallaci kana zaune da yaronka, ka bashi sadaka ka ce kai can ya sa wannan, duk wannan in kai ba komi. Ko ka tura wani ka bashi wani abu dan baka so a gano kai ka ba da, ka ba da ka ce wannan aje a ya halatta ai wannan. Wa fihi anna lil mutasaddiqi ajru ma nawahu siwa ma sadafa al mustahiq aw la, ay sawa'un. Kuma sannan a ciki akwai nunin cewa idan mutum yayi niyan yin sadaka, kawai yana da lada abin da yayi niyya, duk ɗaya ne wannan abun ya kai inda yake so ko bai kai inda yake so ba. In dai ka yi sadaka da manufan kawai Allah ya baka lada, ka samu wannan ladan, duk ɗaya ne abun ya je inda kake so ko bai je inda kake so ba, ka dai samu lada. Ya fito? Wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an ar-rajul yuqatilu shuja'a wa yuqatilu hamiyya wa yuqatilu ri'a, ay sannan ayyu dhalika fi sabilillah. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da ya yaƙi saboda jarunta, a ce mai jarumi, da mutumin da ya yaƙi saboda ƙabilanci, da mutumin da ya yaƙi saboda a gani, mutane su kalla su gani, wane ne ciki yayi saboda Allah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk yayi yaƙi saboda kalmar Allah ta zama madaukakiya, to shine saboda Allah. Kaga duk waɗancan an ture su, manufan nan ita ake kallo, me yasa yayi. Wa qala ba'du salaf man sarrahu an yakuna lahu amalu, an yakmula lahu amaluhu falyuhsin niyyatahu. Daga cikin magabata akwai wanda ke cewa duk wanda yake so aikinsa ya kammala ya zama cikakke, falyuhsin niyyatahu, to ya kyautata niyyansa. Fa inna Allah azza wa jalla ya'juru al-abda idha ahsana niyyatahu hatta bil luqma. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yakan ba bawansa lada idan dai niyyansa yayi kyau, ko da loma ce. In ka sa loma a bakinka kai niyya, ko ka ba wani loman da wannan, ko mage. Yanzu ka duba wani lokaci kana zuwa za ka ci abinci sai mage ta zo. Kwanaki na gaya maka wani abin ishara, abubuwa biyu na gani na cewa mutum yana alkhairi abin nan yana da kyau. Wato wata mage, akwai wanda yake saya mata abinci kullum, ya sai mata nama ko ya saya mata biredi ko ya mata wani abu. Ran nan da ta ji yunwa, yana cikin mutane ana maganganu, kawai magen nan da ta taho ta taho, kawai sai ta zo ta riƙa haka, tana kallon mutanen nan, tana kallon mutanen nan, tana duba, ta juya, sai da ta je gaban shi kawai sai ta ce ah, ce kai. Ta ƙara kallon shi, ta kalli fuskar shi, ta ce wa, ya ce ka, ya ce magen nan yunwa take ji. Kai ina mai kai, ya fita kawai daga cikin mutanen nan, ya ce magen nan ta kawo ƙara, yunwa take ji, a zage mata tsire. Aka zage mata kawai ta ci. Kaga ka duba cikin mutanen da ta zo sai da ta zaɓo. Sannan a nan sakatariyar nan akwai wani bawan Allah yana sai da hula, ba kullum yake zuwa ba, ranaku ranaku yake zuwa. Da ina jin Litinin ne da Laraba ya fi zuwa, ban sani ba yanzu na manta, amma dai nikan yana zuwa har yanzu yana nan. To kullum radda yake zuwan nan sai ya sayo shinkafa, yana cin abincin shi a nan ne. In ya so sai ya ci abinci, yana gani sai ya raba biyu, Yana raba biyu kawai sai ya zuba ma wasu kadangaru. Kadangarun nan su ma su ci, su ci, su ci. Wata rana sai ya tambaye ne, ce, "Malam, nikan so abinci, amma kuma kadangarun nan sun saba, kullum na so da su nike sawowa, saboda in na ɗibi na sai in ba su sauran in zuba masu. Ya kenan?" Na ce, "Lada kake samu." To kadangarun nan duk da bai zuwa ba sa zuwa wurin. Ranar da yake zuwa kawai ranar nan suke zuwa. Ranar da yake zuwan nan sai su zo su taru kawai su tsaya. Da ya zo ya so shinkafan nan, malam, sai su sauko kawai. Da ya zuwa su ta ci, su ci, su tafiye su. Radda ba ranar yake zuwa ba sa zuwa. To ka gani, Allah ya sanar da su suna gane irin waɗannan abubuwan. To haka abin yake. To balle kuma kare ma, kare ya fi kowa gane irin waɗannan abubuwan. To yanzu duk wannan in za su gane, ɗan adam fa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Jubilatil anfusu ila hubbi man yahsunu ilaiha." An sanya ɗabi'ar rai suna son mai kyautata masu. Rai bai son mai munana masa, bai so. Ya fito ko? To saboda hakan, ko loma ce guda ɗaya ka bayar, ko kai wanda za ka sa a cikin cikinka, ka sa ta da manufa, kana so Allah ya baka ladan wannan loma da kake so ka ciyar, ka ci, kai ka ci, ko iyalinka. Shi yasa wani lokaci za ku ga wani lokacin aka dawo babin aure, to ana tausaya ma wanda Allah bai bashi dama ya aure ba. Saboda yin auren nan, ko kai baka da cin abinci, wataƙila ka kawo wata in ta kan akwai jan kaya, akwai jan lodi. Wata ta cinye biredin nan gaba ɗaya, in ka so kullum sai ka so sai ta cinye shi. To ga mata, banda biredin nan, wata sai ta wata a rana ta sha shayi so nawa, ta sha madaran, ta kurba, ta zuba a ruwa ta sha, ta ɗiba a gari garin ta afa, ta afa, da ka ɗiba zuba madara ta. Wata za ta haɗa shayin, wata ɗiba take tana afawa, ta ɗibi madaran da wannan bombita bombitan ta afa. Haka ne ko? Alali ya riƙe baki na. Haka ne ko? Duk sanda kaga ɗan ƙaramin yaro ya bi maman shi yana cewa za an buɗe madara ko an buɗe bombita, yana samman samman, to kada ya tona asiri ne, ya ga tana afawa ne tuntuni. In ta afa shi ba ya ce to shi ba a bashi a rufa asiri, samman shi ba samman ya gama mata tana afawa ne, yanzu ya bi ta, ita ko ba ta so a tona asiri. To gaskiyar magana, inda hali mutum, ko da yake ɗabi'a ce ta ɗan adam tamu, amma in ba haka ba, wallahi da mutum ya gano abin da yake samu na iyalinsa irin na wannan ladan, to kawai ta roƙo Allah ya rufa masa asiri ya ta yi kawai. Kada ka riƙa kai ta faɗa. To ka san abun ne yanzu suna shiga adashe ne, matsalan masifan kenan, ka ji bala'in. To amma gaskiya waɗanda akwai wanda ba zai bayu kai masa wannan tuhuman ba. To kaga, amma wanda take shiga adashe ta ce tana shiga duk sati, duk kwana 3, kuma a ba da sabulu ɗaya ko a ba da magi guda 10, kaga wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Abin da aka so na amfanin gida a yi amfani da shi na amfanin gida, kuma kada a yi almubazzaranci. Amma in dai aka tsare wannan ka'idan, ba almubazzaranci, ba kaza, ba kaza. Kuma ni fa abin da na gano yanzu fa, ana yunwa ko? Ko ba yunwa, Malam Salisu? Kaga abun nan da ya wajen saye ya linka kuɗin shi, ya lillinka kuɗin shi. Kuma in ka kawo ba albarka, da an kawo nan da nan zaka ya ƙare. Saboda cin da ake yi yana ana yunwa. Ka san in ba a yunwa, dama yunwa kala biyu ne. Ko dai ya zama ana yunwa ta rashi, ko ya zama ana yunwa ta ga abun amma ba albarka. Abincin da mutum zai ci da can su zama abincin mutum biyu ko mutum uku, yanzu guda ɗaya sai kwashe shi, kuma in an jima ba a daɗe bai ƙara jin yunwa saboda ba albarka. Ko ya kuka gani? To ka gani, to ya za a yi kaga irin wannan? To amma kaga waɗannan, a ce yau duk lomomin da aka a gidanka, wata yanzu aka samu ta dinga loma, ba sai ta yi wajen guda 150 ba a rana? Na? Kuma kowace a ba mutum lada? Na? Ban ji ba. Kai yanzu baka gani akwai wanda za ta yi loma 50 a kowane zama? Akwai masu loma sosai. To kuma ta ɗan kurɓi shayi can in an jima ta ɗan kurɓa, wata tun akan tukunya ta ɗan taɓa, in ta ɗan zuba ma yara ta ɗan taɓa, in ka zo ka ɗan aje wani sauran ita ma ta ɗan taɓa, in an jima ta ce kai, ita ba ta ji wallahi kamar an mata sata ma a cikin nan yanzu. Ita ya ƙara dai, sai ta je ta ƙara shayi, ta ƙara wani. Ya ba ka nan wani ɗan fanke-fanke ta cinye, ta ɗan yi wani ɗan wake, ɗan wake ta cinye, duka waɗannan kai yanzu ɗan wake, mata yanzu suka yi ɗan wake ga shi da ga su da son shi. Ko yanzu suka yi wannan ɗan waken, wata ba sai ta ci guda 100 ba. In ta nan na sashi ta ɗauko ta dinga wurga, ta dinga, kafin ka ce kwabo ta ci 100. To duk ɗarin nan a ce ƙaddara kowane ɗaya lada ɗaya. To ka gani?
So shi yasa za ka ga abun mutu suna ganin kama, wato shi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma 'yan adam tsarin abubuwa da yawa ta inda ba ka tsammani ba. Wato Allah ya so ka dace sai ka samu aljanna, saboda duka waɗannan abubuwan nan za ka gan su cikin mizani hasanati ranar kiyama. Almuhimmu dai ta ina aka samu su kuma kaji rikicin. To saboda haka luqman nan, wa qala ba'd ulama itlabu niyya lil amal, ka nemi niyya ga aiki in za ka yi. Wa ma dumta tanwil khaira fa anta bi khairin, matuƙar dai kana da niyyan alkhairi to kana cikin alkhairi. Wa min hadith Jabir qala qala sami'tu rasul nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi. Za a tada kowane bawa ranar lahira akan abin da ya mutu akai. Kowace baiwa, kowane bawa za a tada shi akan abin da yake ya mutu akai. Idan mutum ya mutu akan manufa mai kyau, akan alkhairi. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam yub'athu an-nasu ala niyyatihim, za a tada mutane akan manufofinsu. Akan manufofi suna da gayatu ahammiya. Wa qawluhu wa inna ma likulli imri'in ma nawa, da aka ce kowane mutum yana da abin da ya niyya, dalilun ala annahu la tajuzu an-niyabatu fil ibadati. Wannan shi ke nuna ba a wakilci a ibadoji. Misali mutum ya tashi ya sa wani ya ce masa sallah ko ya sa masa wannan. Wala tawkilu fi nafsi niyya, ko kuma a ce ka wakilta wani a asalin niyyan, sai dai kai ka riga ka yi niyyan ka, shi ya zartar ma da aikin yanzu, ko ba za ka ce shi ya hada da abin da niyyan da ya a. Wa qad istathna ay wa qad istuthniya min dhalika ay tafriqatu zakat wa dhabhi al-adahi. Sai dai nan ka san shari'a za a ce ma min qa'ida illa walaha istithna. Nan an togace wasu. Idan mutum ya cire zakashi sai ya ba wani ya raba, ko ya ba wasu masu rabo su raba, to wannan yayi wakilci kuma ta isa. Wannan yayi a wannan ya bayar ya cire sannan a raba. Wa dhabhil adahi, ko kuma yanka layya. Idan ka ba wani layyar ka ce yanka ma, to wannan wakilcin yayi na abin nan ɗinsa. Sai dai an ce ba a wakilta, ba ka wakilta mutum ya yi maka yankan layya ga wanda baka amince mawa ba. Duk wanda ka bashi layya ka ce yanka man, to ka amince masa ne. Ba a ba mutum sai amintaccen ka shi kake ba layya. Za ku gan shi cikin sharhin Muwatta ya ce in ka ba wanda ba amintaccen ka ba, sai ya je ya yi layyan ba da amintaka ba, sai ya wata manufa, dukan ku ba ku samu ba. Shi bai samu ba saboda mummunan niyya, kai kuma baka samu ba saboda ka ba wanda baka amince mawa ba. Subulu ya fito ko? Saboda haka duk abu akwai wasu abubuwa na daraja na ibadoji wanda ba ka iya jingina su ga wani sai amin, sai amintaccen ka. In ka bashi wannan kaga yayi. Shine ne sa aka ce su sun halatta. Wa dhabhil adahi fa yajuzu at-tawkil fihima, saboda haka su ana iya wakilta wani a cikin su fil niyyati wa dhabhi, wajen niyyan, shi yayi niyyan kai yayi mawa, shi yayi niyyan wannan kai yayi mawa, shi zakkan nan kai yayi mawa. Amma sallah ba zai yi wani ka wakilta shi ya ce shi kai yayi mawa ba, zai yi ba. Azumi ba za ka wakilta shi ba ya ce kai yayi mawa. Amma an yi saɓani wajen hajji, gashi can su kuma sun ce wannan wa tafriqa da wajen rabawa ma al qudrati ala niyyati, bayan ko mutum yana da iko shi ma ya niyyan kaga, amma ya sa wani. Wa fil hajji la yajuzu dhalika ma al qudrati, amma a hajji sai suka ce ba zai yiwu ba, in kana da iko to sai dai ka je ka yi da kanka, amma idan baka da iko sai ka sa wani ya ma niyyan ko ya ma, shi kuma ya yi, amma da sharaɗin shi kuma ya taɓa yi. Ko baka wakilta wani ka ce je maka aikin hajji sai in kai ba za ka iya yi ba saboda wasu dalilai na shari'a wanda an yarda da su, sannan kuma da sharaɗi shi kuma ya taɓa yi, to sai je ya yi ma. To in an yi wannan shi ma ana wakilci akan wannan. Ya fito? To ko dai da wuya kam an ɗan gane mu muke so mu ce. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai shiga kashi na uku kenan a abun. Dan yanzu ya kasa su uku. Ta da can ya ce an-niyyatu wal ikhlas biyu ne, dama na ce muku biyu ne aka hada wuri ɗaya, saboda haka muka ware ikhlas daban, sannan bayan haka na aka ɗauki kuma niyya daban. To na ukun su shine uluwul himma, wanda shine asalin littafin sunan abun nan ɗin shi. To yanzu za a shiga kan asalin tafiyar, shine asalin littafin. To za mu ji ya za mu yi mu zama kuma masu himma maɗaukakiya ga waɗannan ayyuka, tun da niyya ta zo, komi ya zo, an yi bayanin su, ya za mu naktafi bi hada. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.